Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Tsafta dai aka ce cikon addini, sai dai a ɓangare guda wasu daga cikin al'ummar musamman mata ba su da tsaftar, ba sa iya shara da wanke-wanke ko kuma gyaran gida a dunkule. A zantawar da wakilinmu ya yi da wata baiwar Allah cewa ta yi saboda ƙazanta maƙwabtanta ma gudunta suke yi, idan ta ba su abinci ba sa karɓa.
Wallahi ta haifar mun da matsala saboda guduna ake yi, ko abinci na bayar ba a ci wallahi. Shi ma in na bashi ya dan tsakura baya ci sai ce ya ƙoshi.
To bai taɓa miki magana ki gyara ba ko wata barazana?
Ya taɓa yi mun har cewa yayi zai kore ni.
Har ila yau wakilin namu ya zanta da mijin wata mata inda ya ce gaskiya baya jin daɗin irin wannan yanayi na ƙazanta, inda ya ce ƙarin aure zai yi ko matar tasa za ta gyara.
Da na tsinci kaina a irin wannan matsala ta mace wacce take ƙazama, gaskiya ban ji daɗi ba. Sakamakon wannan ƙazanta da take, musamman ma yanzu da muke cikin yanayi na sanyi. Zaka tashi da safe ka ga an bar kwanuka bajaja a tsakar gida, ga gida ba shara, ga ɗaki ba shara, kuma sannan zaka ga su kansu yaran ma ba a yi musu wanka a shirya su a tsaftace su. Amma yanzu na ƙara gaya mata cewa lalle lalle da gaske nake zan ƙaro mata kishiya, ko ta gyara ko kar ta gyara, saboda idan na ƙaro mata wannan kishiyar ta gani ita tana tsafta ita ba ta yi, dole za ta gyara halin, za ta fita daga wannan halin da take ciki.
A ɓangaren mazan ma akwai ƙazamai, hakan ne ya sa muka ji ta bakin wani wanda ya ce sai bayan kwana 7 yake wanka, lamarin da ke haddasa masa matsala da matarsa.
Kayana suna yin kwana 5 zuwa 6 gaskiya. Wanka gaskiya wani lokacin sai sati sati ma nake yi. Matata muna yawan samun matsala da ita ma akan irin waɗannan abubuwan, saboda tana yawan yi mun magana. Wani lokacin ma sai dai na fita na bata gida tana maganganun ta kawai na share ta wuce.
Mun tuntuɓi wani malamin addini dangane da wannan batu na ƙazanta.
Rashin tsafta a cikin addinin Musulunci illa ce da take cutarwa ƙwarai da gaske. Tsafta ba wai wani abu ne da Bature ya kirkira ba, tuntuni dama addinin Musulunci shine ya tanaji tsafta, kuma addinin Musulunci addini ne na tsafta. Illarsa yana daga ciki haifar da cututtuka a jiki da janyo shedanu a cikin gida da dai sauran abin da ya kama da wannan. Shi yasa ma Musulunci ya tanaji tanaje akan abubuwa masu yawa kamar ibadu, ba za ka yi su ba sai kana da tsafta, tsafta ta jiki, tsafta ta gurin da za ka yi sallah, tsafta ta sutura da dai abin da ya kama da wannan. Misali in ka ɗauki kamar cikin gida, mace a cikin gidanta ana so ta yi tsaftan da ya shafi tsaftace zuciyarta daga abubuwan da masu take ba su da kyau, sannan kuma akwai tsafta na ainihin tufafi da tsafta na jikinta.
To gyara kayanka dai bai taɓa zama sauke mu raba ba, da fatan ma'aurata za su daina ƙazantar, ta yadda za a ƙaurace wa shaƙar tsami ana toshe hanci, a koma shaƙar ƙamshi ana ta nishaɗi.